Bawan Allah, ɗinki nake so za ka yi wa matata, kuma kai mata ɗinki irin na 'yan zamani don Allah.
Baka da hotuna ne?
A, akwai su mana.
Kai, me haka? Ya za ki riƙa magana da shi kina kashe masa murya? Wannan muryar, salon muryar nan taki ni kaɗai ya dace ki riƙa mai ita don ni ne mijinki. Idan har za ki mai magana, ki riƙa mai magana yadda ƙato yake ma ɗan uwansa ƙato magana. Kai kuma ka sani wannan ba hurumin ka ba ne in za ka yi magana kai da ni. Kai! Baka ji ba ko? Yanzu fa na gama ja maka kunne. Duba ki gani. Zaɓi wanda kike so.
Ina son
Ya yi kyau wannan.
Sai ka sa wani.
Shi ma ya kyau. Kaga wannan guda biyun shi take so.
Da wannan da wannan.
Nawa ne kuɗinka?
7,000 kenan, kaga duka sun kama 14,000.
Fi sabilillahi mai sauƙi.
Gaskiya ke.
7,000.
Gaskiya ke.
To kai mata mai kyau.
Ba matsala.
Kai mata mai kyau.
Bari na gwada ki.
Me? Kwanta hankali? Matan tawa za ka auna? Kana tunanin yadda kake auna matan wasu, ni ma haka za ka auna tawa? To baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Kar ka ƙara. Duk abin da za ka yi na gaya ma kai dai ba ruwanka da ita.
Wai mai gida, me yasa duk inda muka je ne sai ka sai da halinka?
A?
Ban Allah, dan Allah ka yi haƙuri.
Naji na sai da hali, amma kar ki manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk namijin da baya kishi matarsa ba zai shiga aljanna ba. Dan haka dole in nuna kishi na akan ki. Ina da kamar ki ne?
Na ga dai kayan nan nawa ne ko?
Naki ne.
Kuma ni zan sa ko?
Eh.
To na fasa.
Ni ma da kaina ba zan yi kayan ba, kayan tsiya kuɗi.
Ka san ai da ka auna ta, ai ban maka jefe ni da kayan mahaukaci, amma in har ka ci tunani akan matana zan iya salwantar da rayuwanka. Na kuma mutum yi rayuwa a gidan maza. Sakarai sha sha sha. Kana sa wando irin wannan dama ta ya za a yi ba za ka riƙa ƙoƙarin auna matan mutane ba? Eh, kana dinki, kana sana'ar dinki amma baka sa sutura ƙwarai? Sakarai, ke kuma zan same ki. Zainab, dan Allah ki haƙuri. Wallahi haka Allah ya halicce ni. Ni kaina na san ina da tsananin mugun kishi a kanki. Ba yadda zan yi. Amma kar ki manta hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi nake ƙoƙarin kiyaye haƙƙin da ya ji wajabta a kaina.
Dan Allah malam ka rabu da ni. Hadisin annabi kake kiyayewa ko kuma jahilta? Addininmu ya bar mu da mu je mu koyi aiki, yanzu da na iya ɗinkin nan da ba za ka wulaƙanta ni a gaban jama'a ba.
Zainab, bai kamata ki riƙa ina magana da ke kina ɗaga min murya ba. Kin san da ciwon ke matata ce kuma aljanna ki a ƙarƙashin diddige na take? Amma ina magana kina ɗaga min murya?
Sa kafanka ka take ko ka haure. Haba, ni wallahi na gaji da wannan.
Kin ga?
Wallahi ya ishe.
Zainab. Zainab. To ina zaki je?
Inda ka aike.
To kin ga. Ba su inna lillahi wa inna ilaihi.
Yawa mana.
Ya jikin nata?
Eh, jiki alhamdulillah, amma ina katin awon ta yake?
Ai mu taɓa zuwa asibiti balle ce wani awo. Wannan shine zuwan mu na farko asibiti.
Bata taɓa yin awo ba? Kana wayayyen mutum kamar ka ce matanka bata taɓa yin awo ba?
Ke dalla malama dakata. In ban da kaddara me zai sa in kawo matata wannan asibitin? Mu iyayenmu ba a gida suka haife mu ba, sun haife mu kuma lafiyayyu, ki kalle mu ki gani kitika kitika lafiyayyu ne mu. Amma sai ku zo kawai saboda ɗagutance muku ya yi tasiri akan ku sai kuna gaya mana wai dan ba a zo awo ba.
To dakata. Yanzu ka je ka yankan mata katin awo, sannan duk abin da yake cikin katin nan ka je ka siyo mata, kuma bari ka ji in faɗa maka duk abin da ya faru da matanka kai ne sila.
Ba wani nan Allah zai ceci matata ba ku ba. Sai bala'in mugun san kuɗi nan an rubuta 7,000 nan 4,000 nan kaza. Aikin kenan banda cikin cin. Subhanallah. Ba nuri in wuce, bari in shiga ciki.
Malam ka shiga ina? An faɗa maka nan ɗakin matarka ne?
Ban gane ba.
Ya mata na ciki tana cikin wani tashin hankali, tana mummuna hali.
Dan matarka na ciki to ba za ka shiga ba.
Ni da iyali na kice ba zan shiga ba, muharrama ta ce fa. Dole in shiga.
Wai da wannan.
Malam, ina zaka ce? Ya zaki hana ni shiga kuma ki bar wannan katin banzan ya shiga ciki?
To wannan ai shine likitan da zai duba matarka.
Likita?
Yes.
Likita? Dama kai ne likitan da aka zo ka duba matana?
Is he mad?
Saboda kana mahaukaci? Wallahi ba zan taɓa yadda ba. Ba zan taɓa yadda wani ƙato ya je ya duba min mata ba wallahi. Wallahi, malam, wallahi in ka leƙa min mata wallahi zan sumar da kai a nan wurin.
I think you are full ko?
Duk yadda ma ka ce wallahi na iya aburgi.
All right, I understand. Yanzu matar ce a ciki ko? To dala ku fito mai da matar shi.
Ya fi sauƙi. Ya fi sauƙi. Ina ya fi sauƙi wallahi.
Ba muri malam.
Kai! Kai ka sa su?
Malam, ga matarka nan da haka ku ɗauka ku mana ita daga cikin asibitin nan.
Ya goyi.
Yawwa. Yarinya.
Na'am.
Wata yarinya aka kawo ta nan aihuwa.
Ok, mai sunanta?
Sunanta Zainab.
Ok, eh tana wancan ɗakin, za ki iya shiga kiranta.
To, na gode, Allah ya miki albarka.
Na gode.
Me ke faruwa ne?
Yawwa iya.
Ko dai ba gado ne?
Yawwa iya, ƙara da kika zo. Ni na ce a fito da ita. Wai ashe wani ƙato ne yake shirin ya shiga an sha haihuwar matata. Kawai saboda ya shiga ga tsaraicinta. Ni kuma na ce ban yadda ba, ƙwara ta zo ta haihu a nan wurin.
Amma kai mutumin banza ne. Shi kenan saboda tsabagen kishinka, ‘'yata ta mutu, eh?
Wallahi iya, wallahi da namiji wani ƙaton banza ya ga tsaraicin matata, wanda ta mutu wallahi.
Amma kai mutumin banza ne. Shi kenan saboda tsabagen kishinka, ‘'yata ta mutu, eh?
Ni fa akan wani ƙaton banza ya ga tsaraicin matata, wallahi gwanda ta mutu.
To wallahi ƙarya kake yi. Ni na aiki ‘'yata, ba kai ka aiko min ita ba ko ba haka ba. Saboda haka ba ka isa ka kashe min ‘ya ba.
To sai mu gani. Iya.
Ya.
Baiwar Allah.
Me kuke yi a nan gurin?
Dan Allah dan Annabi ki zo ki taimake ni ki shigar da ita ciki.
Dan Allah ku ɗauke ta ku fita da ita daga cikin nan gurin. Gaba ɗaya kun riga kun cika mana kunni.
Ya haƙuri dan Allah.
Sai mu gani. Ba ƙaton da zai zo ya duba min mata. Sai na gani in ni nike da iko da ita ko kike da iko da ita.
Dan Allah kuna ci kuna cika mana kunni. Ku ɗauke ta ku fita da ita yanzu ma an kawo ba ta da lafiya.
Ke ga
Ni za ki taimaka ba shi ba fa ni ce na aika.
A haka za ku kare ai.
Baka isa ba wallahi. ‘'Yata ce kuma sai sun yi mata aiki.
Wallahi ba wani ƙato da ya isa ya kallon mun zare. Inna lillahi. Koko, koko. Me faru? Me faru ita?
Ka ba mu hanya mu ce mana kana.
Alhamdulillah.
Uwata ce. Me faru?
Alhamdulillah. Ai ko ita ma sai dai ai gawa biyu a cikin asibitin nan. Ba inda za su shigar da ita.
Shikenan kawai.
Saboda Allah uwata ce.
O waƙa ce.
Dan Allah dan Annabi ku duba mama.
Ni kuma wannan kuma me gare ni? ‘'Yata ce.
Kin ga
Sai dai ai gawa biyu a cikin asibitin nan.
Ka taho emergency kuma.
Kana ji doctor? Waccan matarsa ce ga mahaifiyar matarsa, wannan kuma mahaifiyarsa ce ita ma an kata bata da lafiya. Ya hana a yi matarsa aiki saka to ba dalilin da zai sa a yi.
Ah, wai me ma wanda yake ne har yanzu bai wuce ba.
Dan Allah mama ta ce, dan Allah ku duba ta.
Okay, in na fahimci mamar shi an kawo ta matar lafiya.
Eh, ga kuma matar shi.
Kai fa ka ce katon banzawawa dan iska wani gabjeji ba zai lura da matarka ba, ba zai ga tsaraitin ta ba. To ya kuma zan ga tsaraitin mahaifiyarka?
Ni haƙuri dan Allah. Dan Allah baba ka bashi haƙuri. Ka sa baki dan girman Allah. Dan Allah goggo Dan Allah ka taimaki.
na san ma da wannan maganar ba. A yanzu ne kake da bakin da zaka ce wai in sa in yi magana? Ka manta duk irin abin da ka min a gida.
Gwaggo ki sa baki a cikin maganar na a fannin in cika burina.
Ki yi haƙuri Salima. Kin ga dukkan ku ni na haife ku. Ban da ikon in sa baki akan abin da ya wazartar. Ba wai dan ban isa ba. Sai domin shi ne namiji, ya fi mu ilimi, ya fi mu hangen nesa. Haba Salima. Kin ga bayan haka ba zan muku katsalanda a cikin rayuwarku ba. Saboda nan gaba shi zai iya zama uwarki ya zama ubanki. Amma ga shawara.
To Goggo.
Ina so idan ya dawo ki same shi, ki mai magana a hankali da fahimta ku fahimci juna, kin ji ko?
Shikenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم.
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Sani ya Yazid.
Yawwa.
Dama ya Yazid.
Dakata. Ki sani in je akan maganar karatun ki ne, ba sai ki maimaita wannan kalaman ba. Ba wani karatu da zaki ci gaba. Abin da ya rage kawai a haɗa aurena da ke a ɗaura sai kowa ya huta. Wannan shine umarnina.
Shikenan ya Yazid. Allah huci zuciyarka. Na runguma kaddara, amma ba dan na so ba. Shikenan yanzu karatun da na yi ya tashi a banza.
Tashi ki shiga ciki. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yazid ko?
Eh, haka ne.
Na san baka gane ni ba.
Kwarai.
Gashi ina son magana da kai kuma kamar na ga kana cikin uzuri ko?
Eh, gaskiya ne, duk da ina da uzuri zan iya baki lokaci. Me ke tafe da ke?
Ni ce malamar su Salima, mai kula da ajinsu. Da za a bar Salima ta ci gaba da karatunta, da za ta zama nurse.
Dakata da Allah, dakata. Wannan ai jahilci ne. Me zai hana ki sa aiki ta ci gaba da makarantar ta zama likitan ita? Ni kanwata aure zan mata. Ba wanda ya isa ya sa in bar kanwata ta ci gaba da karatu. Banda shashinci da shirme me kuke yi a makarantar? Yara yanzu idan har suka yi karatu mu'amalar da suke da maza kadai ma ya ishe su. Idan har abokanan karatun su ɗalibai ba su lalata su ba, za ka samu malaman su lalata su. Sai ga yarinya ta gama jami'a ga takaddun ta samu amma ta yi bibiyu ta rasa mijin aure. Sannan haka ne ke cewa wai da zan bar kanwata ta zama likita? To ki bar taki yar ta zama likita. Ni kanwata aure zan mata.
Allah ya baka haƙuri.
Malama ki haƙuri, ni na ja miki.
Kar ki damu. Fata na Allah ya baki miji na gari. Mai kuma son ilimi, mai son karatu. Allah sa auren shine mafi alheri a gare ki.
Sai an fara shigar da 'yata in ta samu lafiya ta aihu lafiya a lokacin da za a shigo.
Alhamdulillah. Ni na samu lafiya. Fara shiga da ita tukuna, a ceci rayuwa.
To tunda dai yanzu an tsaye da maslaha za a shigar da matar shi. Ku shigo min da ita sai in fede ta ko dan haka ma sai an mata tiyata.
To shikenan bari mu ɗan matsa. Kamo je ki ta can, kamo ta can. Kamo ta can. Tashi a hankali. Tashi a hankali. A hankali.
Abba.
A hankali.
Ciki ba za su shiga da ita.
Kawai
A hankali. A hankali.
La ilaha illallah sun shiga da ita ciki wallahi yana ciki.
Ka bari su yi.
Waye zai shiga a cikin ku? Waye zai shiga? Kai! Kai ya ne? Wallahi Allah ya shiga ciki wallahi ya kulle ya gama gani dan Allah. Wallahi ya gama gani dan Allah.
Me kake yi haka ne?
Kai. Da ka ji abin da zan gaya ma. Saboda irin taurin kanka, tsabagin taurin kanka ya sa muka haɗa maka wannan dabarar.
Da Allah yarinya wata mai haihuwa aka kawo ta yarinya haihuwan fari ne.
Okay, mai sunanta?
Sunanta Zainab.
Eh, tabbas an kawo ta. Amma mijinta ya ce namiji ba zai taɓa ta ba, ba zai duba ta ba. Kawai sai muka kore su daga asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan wani irin yaro na haifa ne?
Kai. Hajiya.
Na'am.
Hajiya, kwantar da hankalinki.
Na'am.
Yau zan yi maganin yaron nan. Yau ɗin nan sai na maganin shi. Bawan Allah.
Na'am.
Da Allah ko zan iya ganin ki a sirrance kuma a keɓe?
To shikenan, ba damuwa, shiga daga ciki.
Mu je. Mahaifiyarka lafiyar ta ƙalau. Kishi da saboda tsabagen wai kai mai kishi, to ya aka yi baka nuna kishin naka akan mahaifiyarka ba? Yawwa.
Yawwa. Ta haihu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawwa.
A'a, to ai ba ku tsaya kun saurare ni na faɗa muku sauran maganganun ba ko? Ta haihu, ɗan ya koma.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sannan ita kuma tana kwance tana buƙatar jini. Za ku iya shiga lab a gwaggwada jinin ku gaba ɗaya. In akwai wanda ya sai a samu, in babu kuma sai a nemo a dangi. Wannan ya faru ne sanadiyar doguwar naƙuda da ta zauna ta yi a nan wurin.
Kai, kai, kin ga, dan Allah ko a kwalba ba za ku sa shi ba?
Matsa ka ba.